بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi, Allah mai kowa, wanda ya kaddari wannan haɗuwa a wannan bagire, a wannan rana, wato yau Alhamis, a cikin wannan dare na wato Juma'a, yau Alhamis, a 2 kenan ga watan Zulhajji, wato watan sallah babba, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 daidai. Allah, muna roƙonka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, almannanu badi'us samawati wal ard, zal jalali wal ikram. Allah ka tausaya mana dukan mu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah da albarkar sunayenka, Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka ƙara mana imani, kuma Allah ka ƙara lahiya. Allah ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana ibada. Allah ka daidaita mu. Allah ka daidaita mu. Allah ka daidaita mu. Wannan taro namu muna roƙonka Allah ka sa mu taron ga albarka. Allah ka sa mu taron ga albarka. Dukkan mu da ka tara mu wannan bagire, muna roƙonka Allah ka kyautace aƙidanmu. Allah ka kyautace imaninmu. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljanna makomanmu. Mun taru wannan bagire domin abin nan godiya ga Allah subhanahu wata'ala saboda wannan gwamnati wato ta mai girma gwamnan Kebbi, wato Dr. abin nan Nasiru, wato Kauran Gwandu. Mun taru nan don taya shi murna da wannan shekara 2 da ya kammala. To muna taya shi murna kuma muna addu'a da mu da shi Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa aljanna makomanmu. Najeriya nan tamu Allah ya zaunar da ita lahiya. Shugabanninta Allah ya shirya su, Allah ya aza su ga hanya, ya ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Wannan arewacin ƙasa tamu Allah ya ƙara mana lahiya da zaman lahiya. Allah ya ƙara mana ci gaba mai amfani. Allah ya gusar da hitina da tashin hankali kowane iri. Allah ya shirya shugabannin arewa gaba ɗaya. Wannan jiha tamu Allah da albarkar sunayenka Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Duk wata hitina wadda mun ka jiya da wadda ba mu jiya ba Allah ka gusar da ita. Allah ka gusar da ita. Allah ka zaunar da mu lahiya. Muna roƙonka Allah mahukuntan nan na wannan jiha tamu Allah ka ƙara musu shiryarka. Ka ba su Taimaka ka ba su mashawarta na ƙwarai, ka jagorance su zuwa ga abin da duk kaka so kana yarda da shi, ka sa musu albarka ga wannan tahiya tasu. Da mu da su Allah ka haɗa kan mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka taimake mu da mu da su, Allah ka taimake mu, kakka taimaki kowa a kanmu. Allah ka ba mu nasara, kakka ba kowa nasara kanmu. Allah ka ba mu rinjaye, kakka ba kowa rinjaye kanmu. Allah ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljanna makomanmu. Muna roƙonka Allah da albarka sunayenka ka yi mana jagora akan wannan tsayuwa tamu. Allah ka aza mu ga abin da kaka so kana yarda da shi. Ka daidaita mu, ka daidaita maganganunmu, ka daidaita ayyukanmu, ka daidaita aƙidanmu, ka daidaita ibadanmu, kuma ka anshe ta, ka sa kuma aljanna makomanmu. Bayan haka nan kuma Allah ya ce subhanahu wata'ala:
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana Allahu, kuma Allah bai kasance liyadharal mu'minina yana ƙyale mutane mu'minai wato musulmai alama antum alaihi bisa ga abin da kuke bisa gare shi ba. Wato Allah baya ƙyale ku haka nan, duwa da kuka kasance sai Allah ya jarraba ku. Allah baya ƙyale mutane hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, sai Allah ya rarrabe miyagu daga mutanen ƙwarai. Cikin abin nan malamai sai ya hidda mutanen ƙwarai, ya hidda waɗanda ba na ƙwarai ba. Cikin almajirai sai ya hidda na ƙwarai, ya hidda waɗanda ba na ƙwarai ba. Cikin masu kuɗi sai ya hidda na ƙwarai, ya hidda waɗanda ba na ƙwarai ba. Cikin 'yan siyasa sai ya hidda na ƙwarai, ya hidda waɗanda ba na ƙwarai ba. Cikin masu milki sai ya hidda na ƙwarai, ya hidda waɗanda ba na ƙwarai ba. Domin duk wanda ka yi hulɗa da shi ya ci amana ka, ka san ba na ƙwarai na ba. Kowa ka yi hulɗa da shi ya yi maka gaskiya, ya tsare maka amana, ka san mutumin ƙwarai na. To Allah yana so ya bayyana mana, saboda haka jama'a mu kyautace halayenmu. Ku masu milki ku kyautace halayenku, ku yi tsakani da Allah gwargwadon niyyar mutum mai kyau Allah ka taimako ne. Ku waɗanda aka bi, waɗanda ka biya, ku tsarkake niyoyinku, ku tsare amana. Duk amanar da aka miƙa ta zuwa gare ku, ku kai ta ga waɗanda an ka ce ku baiwa. Ku tsare amana, ku yi abin da an ka umarce ku, ku bar abin da an ka ce ku bari. Allah yana yin wannan ya ce liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu liyudla'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance yana leƙar da ku ku gane gaibi ba. Wato ba wai da ɓoye Allah ka bayyana muku wani muguna ba, in dai muguna sai kun yi hulɗar da shi yayi muguntar, kowa ya gane muguna. In dai muguna ba wai da ɓoye Allah ka sanar da ku ku gane ba. Wa ma kana Allahu liyudla'akum ala gaibi, Allah bai kasance yana leƙar da ku akan gaibi ba. Walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah yana zaɓin waɗanda ya ga dama cikin manzanni ne ya aiko su. To fa aminu billahi wa rusuli, ku ci gaba da imani da Allah da manzanni ne. Wa in tuminu wa tattaqu falakum ajrun azim. Idan kuka yi imani, kuka kyautace imani, kuka yi takawa, kuna da lada mai girma. To Allah muna maka godiya kuma na ƙara maka godiya. Mun gode ma Allah wanda ya faɗa a cikin cewa ti a wala nasalanna
الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Fala nasalanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi sai mun tambi talakawa waɗanda muka aika zuwa gare su. Wala nasalanna almursalina, kuma wallahi sai mun tambi shugabannin nan nasu, wa'annan malaman nan da annabawan nan, shugabannin nan, ya ce na rance da Allah sai na tambaye su.
Saboda haka wajibi ne ga kowane mutum ya yi tanadi ga ansa wadda zai baiwa Allah. Allah ya ce ya rance da Allah sai ya tambayi waɗanda ya aiko su, su waɗannan da ya aiko, wato shugabannin nan, ya rance da Allah sai ya tambaye su. Kuma ya rance da Allah sai ya tambayi waɗannan da aka aika. Saboda haka jama'a, ku ji tsoron Allah. Masu mulki, ku ji tsoron Allah. Allah ya yi tanadi, ya ci ya yi rantsuwa sai ya tambayi kowa. Kuma wannan tambayar da yake ya ce fala na kusanna alai.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Fala na kusanna alaihim bi ilmi, ya ce kuma wallahi kun ga magana zahi zahi Allah na gamawa da rantsuwa. Ya ce wa fala na kusanna alaihim bi ilmin, wallahi sai na ba ta labari bisa ga ilimi don su san duk abin da sun kai mun sani. Kun ga hadda taron ga da muka yi, wasu na ƙoƙari su yi yaso su su ɗauki abin da ba a ba su ba, a kayan da ba nasu ba. Allah ya ce wallahi sai ya tambaye su. Don kada ka ɗauka kamar ka ci banza. Wato Allah ya yi alkawarin tambaye shugabanni ya kuma tambaye mabiya. Fala na kusanna alaihim bi ilmin, za mu lalle za mu karanta musu da bayani da ilimi. Wa ma kunna ga'ibina, ba mu zan ba mu nan ba. Wal wazanu.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal wazanu yawma izin alhaqa, ma'auni nan na gaskiya ne. Wato shari'a da za a yi shari'a ce ta gaskiya, ba irin shari'ar Najeriya ba ce. Shari'a ce ta gaskiya, kowace iri gaskiya ya taho da ita. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina.
هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Haza, wannan yini na kiyama, yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, rana ce wadda gaskiya masu gaskiya take amfanin su. Kai gaskiya ko da kaga akwai halaka cikinta, ku yi gaskiya ko da kun ga akwai halaka cikinta, fa inna fihi najat. Hadisi ingantacce ya ce lalle cikinta akwai tsira. Saboda haka ku kwatanta duk abin da kuke yi ku mabiya, duk abin da kuke ku masu mulki. Wal wazn yawma izin al haqqa, faman thaqulat mawazinu, wanda ma'auni ne ta yi nauyi da ayyukan kirki, fa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu samun babban rabo. Allah ya sa mu cikin su.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا، فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Kuma ku sani ba wai masu mulki kawai ba, da ku masu mulki da wayanda aka mulki. Wa man khaffat mawazinu, duk wanda ma'auni ne yayi sauƙi rannan, ayyuka ne mara kyau sun karin jaye mai kyau na aiki ne, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne suka yi hasara kawunansu. Ala innal khasirina al-yawma alladhina khasiru
ألا إن الخاسرين الذين خسروا
anfusahum.
ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Ahlihim. Ala, ku saurara, innal khasirina, lalle masu hasara tabbatacciya, allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, wayanda suka yi hasara kawunan su da iyalin da aka yi musu tanadi cikin aljanna inda sun yi ayyukan ƙwarai yawmal qiyama. Saboda haka duk wanda ma'auni ne yayi sauƙi, fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda zaluncin da suka kasance suna yi ga ayoyina. Sannan abu na gaba, wato ya ku jama'a, ku riƙa yin tunani kuma ku yi dogon tunani. Kai malami ne, kai mai mulki ne, kai almajiri na, kai mai kuɗi na, kai ɗan siyasa ne, kowane na ku yi tunani. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Fa waswasa.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Qasamahu.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wato tunatarwa ta gaba, ya ku jama'a, duk wanda Allah ya wa ni'ima ya zama mai tunani. Duk wanda Allah ya wa ni'ima ya zama mai tunani. Idan Allah ya taimake ka ya baka lahiya, ko ya taimake ka ya baka kuɗi, ko ya taimake ka ya baka ilimi, ko ya taimake ka ya baka wani abu, to zankai kana diba baya, zankai kana diba baya, zanka tunani ga inda an ka hito. Saboda mutane idan mutum baya tunani to za su ja shi su kai shi inda ba nan ya kaso ba. Ku dibi Annabi Adamu, tun ranar da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adamu, malamai masu tafsiri sun ce shedan na biyowa in zai wucewa sai ya sa ƙafa ya shuri gangan jikin Annabi Adamu, yana cewa wallahi in an ka ce in yi maka da'a ba zan yi maka da'a ba. Haka yake. To sai Allah ya to ya ɗaukaki Annabi Adamu ya girmama shi. To daga baya sai shi ɗan ya biyo baya yana cewa shi da bai kamna Annabi Adamu, yana cewa shi an masoyi ne. Malam, Annabi Adamu Allah ya kaddara abin da ya kaddara, sai ya saurari shaidan. Maƙiyinka bai son ka. Rigima, wato rigima tun inda ta hito tun daga farko tsakanin shaidan da Annabi Adamu, rigima ce ta taso ta shugabanci. Dukansu bayan Allah na, shedan sama yake limanci, yake shekaru dubbai yana limanci a sama. Abin da ya gama shi da Annabi Adamu, Allah ya ɗaukaki Annabi Adamu kai ne. To malamai suka ce idan Allah ya taimake ka to ka riƙa lura. Allah ya ce wa ya Adamu sukun anta, wa ya Adamu ka zauna ka natsu ka zanna, anta wa zawjukal janna, da kai da matarka cikin aljanna, wa kula minha, ku ci cikin aljanna, haisu shi'tuma, duk inda kuka so. An ba ku hurriya, kuna da yanci ku ci duk abin da kuka so, haisu shi'tuma, amma wala taqraba hadhihi shajara, kada ku yi kusa da wancan ici, fatakuna mina khasirin, ku zama cikin masu hasara. To sai shedan ya zo ya matso kusa gare su. Kun ga Allah ya yi su, shedan ya yi duk wanda ya kai kada Allah ya yi su, Allah ya yi su bai bi shi ba. To yanzu ya dawo yana zagon ƙasa, yana nuna shi abbabba, yana ƙoƙari ya ja hankalin Annabi Adamu ya baro inda yake ya dawo gare shi. Ko wasu wasu lahum shaitan, sai shaitan ya samu su waswasi. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hazi shajara, babu abin da yasa Allah ya ce ka kuce wannan ice illa an takuna malakaini aw takuna min khalidin, sai don ka ku zama masu mulki, malakaini mala'ika biyu, ko malakaini sarakuna guda biyu. Abin da yasa illa an takuna malakaini aw takuna min khalidin, ko ku zan cikin masu dawama. To so nake in tunatar da mutane waɗanda Allah ya jarraba da wata ɗaukaka ta duniya.
Na'am.
Kowace irin ɗaukaka ce Allah ya jarrabe ka da ita, to ka fifita Allah akan kowa.
Gaskiya.
Duk wani wanda ya yi kusa gare ka, kowane na, ka fifita Allah a kai ne. Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu ya san da wannan, amma Allah abin da ya kaddara sai ya auku. Wa qasamahuma inni
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
A fa waswasa lahum shaytan, sai shaytan ya sa musu waswasi. To kusan da sani, duk wanda Allah ya wa ni'ima, shaytan na nan tare da shi. In ya baka kuɗi, shaytan na nan yana tunani inda zai aza ka ni'iman nan ta gushe. In ya baka milki, yana tunani inda zai aza ka ni'iman nan ta gushe. In ilimi na, sai ka zanga ilimi amma babu amfani ilimi. Fa waswasa lahum shaytan, shaytan ya sa musu waswasi. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayi musu rantsuwa, ya rance da Allah yana cikin masu nasiha gare su. Shikenan, a sai sun kaci wannan icci. Walamma zaqa shajarata badallahuma, lokacin da sun kaci wannan icci, badallahuma sau'atuhuma, sai tsirecin su ya bayyana. Idan mutum yana jayayya da kai, ya rasa wanda zai yi da kai, ya rasa wanda zai yi da kai, sai ya baka muguwar shawara, sai ka hawa hanyar sabon Allah, hanyar da ba ta kware ba. To da ka hawa hanyar da ba ta kware ba, an gama. To ku lura da wannan, ya ku mutane mani'imta waɗanda Allah ya wa ni'ima. Na biyu, a na uku, Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Allah ya fifita Annabi Ibrahim, ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka daraja ta. Ibrahim sarki ne, Ibrahim annabi ne, kuma Ibrahim sarki ne, Ibrahim maɗaukaki na, Ibrahim alaihi salatu wassalam mutum na mai daraja. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, lalle Ibrahim ya zama abin koyi. Saboda haka ya ku mutane masu milki da wayanda aka milki, ku yi ƙoƙari ku yi abubuwan da ke za ku zama abin koyi da suwa. Ku yi ƙoƙari ku yi abin koyi, abin ƙwarai wanda za ku zama abin koyi, kowa zai riƙa tunawa da kowa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan, kuma ya zama mai da'a, mai yawan ibada. Ya ku jama'a masu mulki da waɗanda ba su mulki, ku zama masu yawan ibada, ba wai sai cikin wannan wata da muke ciki ne ba, amma wannan wata ibada ciki ne ta hilada harkon kwanan ga 10. Ku yawaita ibada ciki ne, amma ba wannan lokaci ba. Ibrahim kana qanitan lillah, ya zama mai yawan kunuti ga Allah, mai yawan da'a ga Allah. Shi kana ummatan, Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi, kuma mai kunuti ga Allah, kuma Hanifa, ya karkata zuwa ga Allah.
hanifa.
Ya ku mani'imta, ya ku talakawa da masu mulki, wato ku zama masu karkata zuwa ga Allah. Wani boka duk ku aje shi gehe, duk wani malamin duba ku aje shi gehe, duk wani manahiki ku aje shi gehe, duk wani abin nan da zai zo ya iza ku ga abin da ba daidai ba ku aje shi gehe. Ko malami ne ko ba gaskiya gare ba, kar ku bari ya danna saku ya sa muku dauɗa da ƙazanta tai. Ku zama masu da'a. Hanifa walam yakum minal mushrikin, kuma Ibrahim bai cikin mushrikai. Duk abin da za ku yi, ku bi hanyar Allah, ku nisanci abin
صراط مستقيم.
Shakiran, ya zama mutum mai yawan godiya. Saboda haka da mutum ka yi a ce ya yi godiya da baki, amma akwai manyan abubuwa wanda in an ka ba mutum shi, Allah cewa ya kai i'malu ala Dawud da shukur.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
I'malu ala Dawud, iyalin Annabi Dawud da Allah ya ba su milki, ya ba su ɗaukaka, sai Allah ya ce ba godiyar baki za ku yi ba. I'malu ala Dawud shukuran, ya ku iyalin Dawuda, ku aikata ayyukan godiya. Saboda haka ku yi ayyuka masu kyau, Ku yi ayyuka masu kyau, wato na godiya ga Allah. Saboda haka shi Ibrahim shakiran li an'umihi, mai yawan godiya ga ni'imomin Allah, ishtabahu, Allah ya zaɓe shi. Ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Saboda wannan ayyuka nashi mai kyau, wa atainahu fid
حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa atainahu fid dunya hasana, mun bashi kyakkyawa nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma ranar lahira. Ku jama'a, in Allah ya taimake ka kai jayayya, ko almajiri na kai, ko mai kuɗi na kai, bale mai mulki, duk wanda kai jayayya da shi Allah ya murƙushe maka shi, ya taba tunai, ya taba tunai, kakka mai suwa mai raddi, ko magana yi ko harara ce kakka tsaya yi, ka ɓanna lokacinka, don inda yana iyawa da ya murƙushe ka. Saboda haka Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Idan kun yi ma'aƙaba tsakaninku da juna, wa in aqabtum, idan kun yi ma'aƙaba tsakaninku da juna, to fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, to kurama da ina abin da an kai muku. Idan kun yi jayayya da mutum, yayi unhwani da dukkan dama tai, ya ga ya karya ku bai yi nasara ba, to in za ku rama, ku rama da gurgudun abin da ya muku. Amma dai wala in sabartum, in kun kai hankuri, kun ka kauda kai gare shi, lahuwa khairul lisabirin, shi yahi alheri ga masu hankuri. Ka kauda kai duk mutumin da yake abokin faɗanka, abokin jayayyarka, komi ya kai, ya tabbatu ne in Allah ya murƙushe maka shi. Kai a wabba ka gane shi ba, bari wawaya gare shi, ko gobe kun ka taka, Allah da ya taimake ka kai ne hina nan, kuma zai koma baka nasara, amma sai ka bi shi, amma sai ka bi shi. Saboda haka wasbir.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Kai dai bawa musulmi, wasbir, kai hankuri. Matsala duk ba ta cika sai da hankuri. Wasbir, kai hankuri. Yau duk wanda Allah ya ɗaukaka, hadisi ya ce inna kulla zina amata masulu, lalle duk wanda Allah ya wani imama yana da mahasada. Ni da kaina ni ga wani mutum ɗan dako.
Na'am.
Ɗan dako na ba mai mulki na ba, ba mai kuɗi na ba, amma yaro na ƙarhi gare. Da mota ta shigo ga bakin tasha, yana da baro, ƙaramin baron nan, ya yi kowa gudu, sai ya sheƙa da gudu ya bi ta, tana tsayawa sai ya buɗe but ɗinta, sai ya talo da kaya ga baro ne. Ni da gane ba faɗa mai an kai ba, ranar yan baro sun kai taro, sun ka ce kashi za su ba, kai baka bari ko to kai baka bari kowa ya samu. Ko wace mota ta taho sai ka ka ɗauke kaya. Ku diba loda mai aka yi kaya ya ɗauka, yana da mahasada.
Allah.
To kowa kake yin Allah ya ɗauka ka, kana da mahasada, amma wanda kai maka maganin su, wanda ya san su.
Allah.
Wani madubari na ya iya dubara, ya iya makirci, baka gane shi. Amma Allah yana gane shi. Saboda haka Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billahi, ka yi hankuri, hankurinka ba ga kowa yake ba sai ga Allah. Wala tahzan alaihim, bari bakin ciki gare su, kana aikata musu alheri suna kulla maka sheri, kana musu alheri suna kulla maka sheri. Abinda kake na alheri daban, sherin da suka faɗi suna cewa shi kakai daban. Ba su dibin ayyukanka na ƙwarai, ayyukan da ba su ya kamata su diba ba, mugun abu ɗaya suka son su ce kayi. Allah ya ce wala tahzan alaihim, kakkai bakin ciki akan su, wala taku fi daiqin, kakka zama cikin kunci da damuwa, mimma yamkuruna, ga shirye-shiryen da suka yi na makici. Saurari bakin su in ka jiya, gana da Allah sosai, fuskanci Allah ya murƙushe maka su. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun, inna Allah
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Babban abin muhimmi ya ku jama'a, da masu milki da malamai da almajirai da 'yan kasuwa, kowa ya ji tsoron Allah. Abinda aka ce matsoron Allah, Yin abin da Allah ya ce da barin abin da Allah ya ce a bari, shi aka ce mu tsoron Allah. Shi aka ce mu tsoron Allah. Saboda haka, inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da masu takawa, wallazina hum muhsinuna, waɗanda suke masu kyautatawa. Saboda haka ku yi ƙoƙari dai ku yi ta aikata ayyukan alheri. He tabbatun mutane, in dai kana iya kai aikin alheri, Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض.
Wasari'u, ku yi gaggawa. Sannan na za ka yi aiki duk abin da kaka da kana iya yi na yau, kaka ce sai gobe. Saboda haka ku mutane ku yi abin da duk kuka iya yau kusa Allah ma ai ban kare ba zan je kai.
Allahu Akbar.
Wato duk abin da kaka iyawa ka yi shi. Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa ga aikata ayyuka waɗanda za su samar da ku gafara daga Ubangijinku. Saboda haka ku taimaki talakawa, ku taimaki masu rauni.
Gaskiya.
Aikin alheri na, ku taimaki masu rauni. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda taimakon masu rauni an ka kore shi ya bagari, har da kayan da abin da mutane saboda amana, har da kaya sun ka kawo mai yabban mu Aliyu hukunsu. Ya hau duci da gudu ya shige ya ɓoye saboda taimakon masu rauni. Annabi Musa alaihi salatu wassalam mai rauni na ya taimaka.
Kwarai.
Ya ga za an she mai itace ya yi magana, hatta kai ga faɗa, Musa ya taimake shi. Ai kuna ganin kwana ne uku yana gudu yana ba da, ya tsere da rayuwa ta yi. To duka annabawa in ka biyo, kowane nasarar da ya samu, ya samu ɗaukaka, ya girma, ya darajanta saboda taimako masu rauni na. Ku taimake masu rauni, ku taimake masu rauni, ku girmama masu rauni, ku taimake su. To da wannan aka samu alheri da sauran ayyukan alheri. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Da aljanna faɗin ta faɗin sama da ƙasa an yi tanadin ta ga masu takawa. Su wane ne?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Wato almuttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i, wa'inda ka ciyarwa lokacin wadata sadda suka samu. Ya ku jama'a, ba masu mulki ɗaya ba, amma masu mulki abin da yasa aka ta magana kansu don su adda mulki, kuma suna da abu mai yawa wanda suka taimakawa, shi yasa aka ta magana kansu, amma ba su ɗaya kan su shiga aljanna ba. Bayan Allah na ƙware, alladhina yunfiquna, wa'inda ka ciyar da dukiyarsu fi sarra'i lokacin wadata, wadda ra'i da lokacin talauci, wal kazimina gaiza, masu haɗe hushi. Ku haɗe hushi, ku yi hankuri. Duk wanda Allah ya ɗaukaka dole sai ya yi hankuri.
Tabbas.
Ita duniya mutum bai samun wanda ya kaso.
Wallahi.
Duk wanda ka kai ga duniya ba ka samu wanda ka kaso. Kai dai yi ƙoƙari ka dogara ga Allah, ka yadda da shi, duk abin da ka ya same ka, ka ɗauka shi na. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya same ku na ni'ima daga Allah yake. In kaga kuɗi na ka samu, in ilimi na ka samu, in wata ɗaukaka ta ka samu, in milki na ka samu, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kun ka samu na ni'ima daga Allah yake. Summa idza massakum ad-durru, sannan in masiba ta shaye ku, gawa kuka koma? Wa ilaihi taj'aruna, ga Allah kuka ta hargowa, kuna ta roƙo Allah ka kawo mai ita, Allah ka kawo mai, to ku riƙa shi, to ku riƙa shi, ku riƙa shi da kyau. Duk wanda ka riƙa wanda ba Allah ba, taɓanni mahaɗina, kowane na taɓanni mahaɗina. Allah ɗaya ne wanda adda ƙari, wanda ya ɗauki kai, alhayyul qayyum. Amma kowa taɓanni mafaɗina, kowa bai da gudunmawa yake yi ga Allah.
Saboda haka bayi ne na ƙwarai, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kazimina gaiz wal afina anin nas, masu yin rangwame ga mutane. Kowa kake sai an cuce ka, kowa kake sai an cuce ka.
Ƙwarai.
In ka gaba a cutar ka, to te ka samu wuri kai ta kuka.
Ƙwarai.
Ka zama banza, ka zama banza. Amma in dai kana da ci gaba, sai an cuce ka. Saboda haka wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sannan ku yawaita istighfari. Wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idza fa'alu fahishatan, walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladhina idza fa'alu fahishatan, wa'anda sun ka aikata alfasha. Jama'a, alfasha abubuwa ne duk waɗanda ba su da kyau su aka ce ma alfasha manya. Duk abubuwan da ba su da kyau manya manyan zunubai su aka ce ma alfasha. To kowane irin aiki na alfasha ka aikata, to ka san cewa shi alfasha sai da tuba. To bayan Allah na ƙwarai, idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kawunan su, ya suna iya kyauta da ₦1000 sai sun ka ba da 500, sun ci amana kansu. Suna iya kyauta da ₦1000 sai sun ka ba da 500, sun ci amana kansu. Yana iya sallah raka'a huɗu sai yayi raka'a biyu, ya ci amana kai ne. Don ranar lahira za a ba da sakamako, sai yayi nadama ga abin nan da yayi. Wato azalamu a musawun zakarullah, in suka zalunci kawunan sai su tuna da Allah ya hana. Ku zama jama'a, ku yawaita tuna Allah, ku yawaita tunawa da Allah subhanahu wata'ala. Tunawa da Allah shi zai hana muku sabo ne. Tunawa da Allah shi zai hana muku sabo ne. Zakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Sai su yi ta istighfari in sun ka tuna Allah, su yi ta istighfari. Jama'a mabiya da masu mulki, ku yawaita tuba da istighfari ga Allah. Ku yawaita tuba da istighfari ga Allah. Tuba da istighfari ga Allah yana da fa'ida kuma yana ba da alheri. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilai yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin falla. Wa anistaghfiru rabbakum, ku yawaita istighfari ga Ubangijinku. Ya ku jama'a, ku yawaita istighfari ga Ubangijinku. Summa tubu ilaihi, sannan ku tuba gare. Me za a biyan mu? Yace yumatti'ukum mata'an hasanan, zai ba ku jin daɗi kyakkyawa. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yursilis samaa alaikum, yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku mutane na, ku istighfari ga Allah ubangijin ku mana. Ku yawaita istighfari kuma ku tuba gare shi. Ku riƙa samun wuri da ku wayanda aka milki da masu milki, ku riƙa keɓe ma kanku wuri wanda za ku zanna ku istighfari. Najeriya ta muke, ba Makka ta ba. Najeriya ta muke, ba Makka ta ba. Babu wata hukumar da ka hana mutum shi abin da ya ga dama, in dai ba wanda ya saba ma dokar ta ba ita Najeriya. Mutane na ta aikata ayyukan sabo, shi yasa kun ga da malaman mu Najeriya da masu kuɗin mu da masu mulkin mu duka kowa na buƙatar yawaita istighfari. Don Najeriya ce. To ku yawaita istighfari ya ku jama'a, ku yawaita istighfari. Sannan in kun yawaita istighfari summa tubu ilai, sannan ku tuba gare shi. Yursil sama alaikum midraran, zai sako muku ruwa suna da yawan zuba, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi bisa ƙarfin da kuke da shi. Ai malam, ko mutum kaga ya tsufa ya daɗe ƙwarai, ya bai wasu shekaru kila ko shekara kaza bai kai ba, kaga ya tsufa ƙwarai bai da istighfari. Istighfari Allah ya ce wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ƙarhin nan na jikinku da kuke da shi zai ƙara muku ƙarhi. Saboda haka jama'a, ku yawaita tuba, ku yawaita istighfari. Ya ku manyan mutane, ya ku ƙananan mutane, ya ku sauran jama'a, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Ku istighfari ga ubangijinku sannan ku tuba gare shi. Ku yawaita tuba ga Allah. Lokaci tahiya yake yi, ku yawaita tuba ga Allah. Allah da albarka sunayenka Allah ka gafarta mana. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Albani ya kawo shi, wasu malamai sun hassana shi, wasu malamai sun da'afa shi, da ya kawo shi cikin Al'amal salih khairu zadi. Sai yayi shiru. Ga al'ada tai bai ce sahihi na, bai ce da'ifi na ba, saboda ya shiga kamar dan rudani haka. To cikin hadisin cewa yayi, man lazimal istighfara, duk wanda ya lazimci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, duk bakin cikin da ya shiga ciki sai Allah ya bashi kuran yawa. Wa min kulli diqin makharaja, duk kuncin da ya shiga sai Allah ya hishe shi. Wa yarzuquhu, ya azita shi abin nan da ya kabe da mai haisu la ya tasibu, inda bai zato. Saboda haka jama'a, ku yawaita istighfari, ku yawaita istighfari. Allahumma ghafir lana, Allahumma ghafir lana. Istighfari kashi kashi yake. Istighfarin asuba, istighfarin asuba, wato Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli, istighfarin asuba kenan, inji suratu Ali Imrana. In ka tashi da dare kai tai Allahumma ghafirli, ina lahi ka ta da dare ko 2000 kai ne istighfari. A 2000 ba wani abu na ba, sai dai don ba sana'a kuna ba, don ba sana'a kana ba ka ce Allahumma gabiri so dubu a wani abu na ba, sai dai don ba sana'a kana ba sai kaga yana da waya. Amma wanda sana'a suna su yi zaune yanzu su yi 10,000 Allahumma gabiri su yi 10,000, ba wani abu na gare su ta zuwa aikin su. Saboda haka ku yawaita istighfari. Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi ghaibu samawati ala al
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Walillahi ghaibu samawati wal ardi, gaibin sama da na ƙasa don na Allah, ga Allah yake. Kun gane mu masu wa'azin ga da muka yi muku wa'azi, Allah ya san abin da a cikin zukatanmu. In muna muku wa'azi don biɗa wani abu gare ku, Allah ya sani. In muna muku don biɗa yabon ku, Allah ya sani. Ku ko masu sauraren mu, Allah ya san abin da ya sa kuka saurare mu. In kuna sauraren mu don wata manufa ba ta Allah ba, Allah ya sani. Walillahi gaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kullu. Kuma wurin Allah aka mai da al'amari, da mu da kowa duka ga Allah za a dawo da mu. Saboda haka dan uwa musulmi, almajiri kake ko malami, mai kuɗi kake ko talaka, mai mulki kake ko wanda aka mulki, fa abudu, bauta mai shi kadai. Fa abuduhu, bauta mai shi kadai, wa tawakkal alaihi, ka dogara gare. Dazu muka karanta aya, inna Allaha ma'al ladina taqaw. Saboda haka bauta mai, ji tsoro nai, ka bauta mai. Wa tawakkal alaihi, ka dogara gare shi. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Da a ce sama da ƙasa sun yi dubara, sama ta duko, ƙasa ta yodoro, da mutum mai suna so su rihe wani mutum mai dogaro ga Allah, hadisan ya ce wallahi sai sun mace kansu. Suna matsowa, ƙasa ta yi sama, sama ta yo ƙasa, ko da suka mace sai su cinkai can yana ta ya bai ko san da su ba. Wani abu sai dogaro ga Allah. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Saboda haka fa alai wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Allah ubangijin ka bai rabu kana ga abin da kuke aikata. Kun ga duk abin da muka aikata, da mu masu wa'azinku da ku masu sauraron mu, Allah ya san zuciyar kowa, kuma sai yawa kowa hukunci. Allah, da albarka sunayenka da sibobinka madaukaka, Allah ka gafarta mana.
Amin. Amin.
Wannan mahukunta da suka haɗa mu a nan don abin nan irin waɗannan nasihohi, Allah kai musu jagora.
Amin.
Allah kai musu jagora.
Amin.
Na ciki da na waje, duk wanda addanin shiri gare su, Allah kai musu magani ne.
Amin.
Allah kai musu magani ne, na ciki da na waje, na kusa da na nesa.
Amin. Amin.
Duk wanda adda muguwan manuwa, Allah ka tona asiri ne.
Amin.
Kuma Allah kai mana magani ne.
Amin.
Allah ka ba mu rinjaye, ka rinjayar da mu, ka taimake mu.
Amin.
Kakka taimaki kowa akan mu.
Amin.
Ka ba mu nasara.
Amin.
Kakka ba kowa nasara kanmu.
Amin.
Ka ba mu rinjaye.
Amin.
Kakka ba kowa rinjaye kanmu.
Amin.
Ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu.
Amin.
Ka ba mu aljanna firdausi ala, ka kare mu daga azabobin wutarka.
Amin.
Ka shirya mana ɗiya da iyali da zuriya.
Amin.
Ka gafarta mana, ka gafarta musu.
Amin.
Ka zaunar da Najeriya lahiya, ka zaunar da jihar mu lahiya.
Amin.
Wannan gari da muke ciki ne, ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya.
Amin.
Dukkan garuruwan muka zaunar da mu lahiya.
Amin.
Ka sa aljanna makoman mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. A takbir. Malam, Allah ya saka maka da mafificin alheri. Ya yi mana wa'azi mai sosa zuciya wanda idan mun